Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 60. Dan da farko da suka tambaye ta, ta ce musu sai sun huta. Na biyu kuma Tayo ya zo. Yanzu kuma gashi ta sake tambayar ta, daga ita Aila ɗin har Kausar duk sun yi kamar sun suma. Ba sa jin komi. Anya ba wani abu kuwa? A taƙaice dai a wannan dare Aila bata samu damar sanar da su ya aka yi ta fita daga daular mutuwa ba. Haka zalika ita kuma Rimsha bata daina tunanin yadda aka yi Aila ta fito daga daular mutuwa ba, kuma ya aka yi ta kasa faɗa musu ta yadda ta fito. Kasa barci Rimsha ta yi tana tunani, su kuwa Kausar da Aila tuni sun yi barci sun abinsu, sai can tsakiyar dare sannan barci ɓarawo ya ɗauki Rimsha, tunani cikin ranta. A ɓangaren Jeli kuwa, yau gidan babu kowa, Hajiya ta tafi supermarket yi musu shopping, Dawid yana Katsina gidan kakanninsa. Shi kuma Abu bai dawo ba, ita kaɗai ce a zaune a falon Hajiya, ta yi zaman 'yan bori ta baje abinta, ƙafa ɗaya can ɗaya nan, ta yi ɗaiɗai, ta tasa abubuwa a gabanta irin su chocolate, ice cream, yogurt, soyayyen naman kaza, sweet da sauransu. Gaba ɗaya ta damalmala wannan ɗan bakin nata da ice cream har gemunta, duk sai da ya samu ice cream sai taunan naman kaza take, ga wani cinyar kaza a hannunta, tana ci tana kaɗa kai tare da lumshe idanunta irin santina ɗibanta. Jikinta na sanye da wandon jeans pink color da 'yan riga mai ƙaramin hannu white color, ta sanya turban cap pink mai shegen kyau a kanta. Da sallama Abu ya shigo falon, bata san ma ya shigo ba, dan nama yayi daɗi ba ji ba gani. Shi ko wani sanyi ya ji ya ziyarci zuciyarsa lokacin da ya ɗaura idonsa a kanta. Kasancewar ya san Hajiya bata nan, hakan yasa ya ƙaraso cikin falon da sauri. Kusa da ita ya zauna a ƙasa kenan. Har lokacin Jeli bata san da shigowarsa ba. Hannu ya sa ya ɗauki nama ɗaya zai kai bakinsa. Cikin sauri ta riƙo hannunsa ba tare da ta kalle shi ba. Tana ta faman kaɗa kai alamar santi, idon ta alamshe ta ce, "Ajiye shi." Yar murmushi ya kafin ya ce, "Baby, ni ne fa." "Kai waye?" "Na ce ka ajiye shi kawai." Ta faɗa har lokacin bata buɗe ido ba ta kalle shi. "Abunki ne fa." Sai lokacin ta buɗe ta kalle shi, sakin hannun nasa ta yi tana faɗin, "Ce min za ka yi old man." Zaro ido yayi ya ce, "Daga ina yau kuma kika je old man?" Roban wani ice cream ɗin ta ɗauko ta buɗe ta fara dumbutsan ice cream ɗin da hannu tana kaiwa bakinta, har gemunta duka yana shafa. Cike da santi tana kaɗa kai ta ce, "A TV na ji, wai idan mutum ya tsufa old man ake ce masa, don haka daga yau sunanka kenan." Murmushi yayi ya sanya hannunsa yana shafa wuyarta yana faɗin, "Idan dai ke ce zaki ce min old man ɗin ina so ai." Da sauri ta miƙe tsaye tana faɗin, "Kwarto jama'a, kwarto." Zabura shi ma ya miƙe tsaye yana faɗin, "Ina kwarton yake?" Da hannu ta nuna shi tana faɗin, "Ga kanan." "Wayyo kwarto!" Tsawa ya daka mata ganin tana ƙoƙarin tona masa asiri. "Ke waye ya ce miki ni kwarto ne? Tukunnan ma a ina kika ji sunan kwarto?" Turo baki tai kafin ta ce, "A TV na ji mana. Na gani wata mata da wani mutum ya zo zai taɓa ta, shine ta yi ihu ta ce masa kwarto. Mai neman mata, shine jama'a suka kama shi suka masa duka. Kai ma yanzu ka zo zaka taɓa ni, don haka kai kwarto ne. Wayyo jama'a kwarto, ni ma ku zo ku taimake ni ku kama shi ku masa ɗan iskan duka." Da ƙarfi ta yi ihu, ganin da gaske take kuma ya san halinta. Idan duniya na duka zai bata ba za ta taɓa yin shiru ba sai lokacin da ta gama. Da haka sai ya kwasa a guje ya yi cikin bedroom ɗin shi ya banko ƙofa yana mai dana sanin baninta da suke tana kallo. Yarinya sai kaifin ƙwaƙwalwan bala'i, ko me ta gani a TV ta riƙe a ƙwaƙwalwanta kenan. Amma kuma idan aikin arziki ake koya mata ba ta ɗaukan komai. Duk da ya gudu Jeli bata daina ihun kwarto kwarto ba, har su mama Afnan suka shigo ihu kwarto take. Sai tambayar ta ina kwarton yake suke, amma Jeli ta ki kula su. Dan Hajiya ta ce kada ta yi wa kowa na gidan magana, shi yasa bata kula su. Ihun ta kawai take tana bubbuga kafa a ƙasa tana yarfa hannu. Da dai suka ga Jeli fa kamar ta haukace sai suka kama kansu, don daman suna zargin Jeli da taɓin hankali. To yau dai sun tabbatar. Sai tsaki mama Afnan take, Jeli ta ɓata mata dai. Yarinya ita kaɗai a ɗaki ta kama ihun kwarto kamar ba lafiya ba a cewar su. Ita kuwa Jeli sai da ta yi ihun kwartonta mai isarta sannan ta koma ta zauna ta ci gaba da ɗure-ɗuren abubuwan da take. Idan ka ganta sai ka rantse da Allah ba ita ce ta yi wannan ihun ba. 30 minutes da faruwa abin, Hajiya Turai ta dawo cikin gidan daga shopping. Har lokacin Jeli na wajen da take zaune tana baje abinta. Shi kuma Abu yana bedroom ɗinsa kwance saman gado yana tunanin yadda zai yi dan son Jeli na neman yi masa illa. Ta ɗayan gefen zuciyarsa kuma yana da na sanin fara yunƙurin taɓa Jeli da ya yi dan ya san halinta sai ta faɗa wa Hajiya. Haka kuwa aka yi, Hajiya na shigowa ta miƙe ta nufe ta da gudu tana faɗin, "Ummi, kwarto ya taɓa ni." Jin haka ya sa Abu miƙe a razane ya duro ƙasa daga saman gadon nasa, ya zo bakin ƙofar bedroom ɗin ya laɓe. Ya kasa kunne yana jiran ya ji me Hajiya za ta ce. "Waye kuma kwarto, baby?" Hajiya ta tambaya tana ajiye niƙi-niƙen kayan da ke hannunta. "Abbo mana, shine ya zo yana taɓa min wuya." Zaro ido Hajiya ta yi cikin sauri ta ce, "Wani Abu kuma?" "Abun Nawid mana," Jeli ta faɗa tana turo baki. "Abun Dawud ya dawo ne?" Cewar Hajiya. "Eh," Jeli ta bata amsa. Miƙewa Hajiya ta yi ta nufi bedroom ɗin Abu tana faɗin, "Ina zuwa, ki jira ni." Abu na jin Hajiya ta nufo bedroom ɗinsa sai ya yi sauri ya haye saman gadonsa ya kwanta tare da lumshe ido kamar mai yin barci, har da wani irin numfashi irin na mai barci.
Da sallama ɗauke a bakin Hajiya ta shigo cikin bedroom ɗin. Shiru Abu yayi bai amsa mata ba, kamar mai bacci. Saman gadon ta haye ta zauna tana faɗin, "Abin Nawid, har kayi bacci ne?" Shiru ya mata, bai yi magana ba. Ganin haka yasa ta yi tunanin ko barcin yake, da haka sai ta sauka ƙasa ta fito daga cikin bedroom ɗin. Tana dawowa falo ta tarar da Jeli ta mata aika-aika, ta zazzage mata duk wa'annan niki-nikin kayan da ta shigo da su a jaka, ta haɗe su waje guda, sai faman bubbuɗe kwalayen take, tana fito da duk wasu abubuwa da ke ciki. "Baby, me yasa baki ji ne?" Hajiya ta faɗa a raunane, dan jikinta duk a mace, ta gaji sosai, kasancewa tana da ƙiba da ta yi tafiya kaɗan take gajiya. Saman sofa ta zo ta zauna tana faɗin, "Tattara komai da kika fita ki maida shi." Turo baki Jeli ta yi tana faɗin, "Ni Ummi ban iya ba." Kwanciya Hajiya ta yi tana faɗin, "Wash Allah, na gaji." Ci gaba da watsa kayan Jeli ta yi abunta, tana neman abubuwan ci kawai ta ci. Shiru Hajiya ta yi, bata sake tanka mata ba, dan a gajiye take, ba za ta iya rigimar Jeli yanzu ba. Tsab Jeli ta fito da komai daga cikin kwalinsa, na ledoji ma ba a bar su a baya ba, sai da ta yage duk ledojin ta fito da abubuwan da ke ciki. Wayanda ake ci duk ta tara a gabanta, irin su chocolate, sweet, popcorn, chips da sauran kayan kwaɗayi da maƙulashe da Hajiya ta sayo. Yaga ledar popcorn ta yi, ta fara dumbuza tana kaiwa bakinta. Hajiya kuwa tana kwance idon ta a lumshe saboda gajiya, ba san aikin da Jeli ke yi ba. Bayan ta gama da popcorn, ta ɗauko wani leda mai ɗauke da cincin a cikinsa, yage shi shi ma ta yi, ta fara cin cincin ɗin. Kadan ta ci wannan cincin ɗin ta ajiye sauran tana faɗin, "Ba daɗi, kamar an wanke kan wancan matar. Mama Afnan take kowa, kanta a guiguye ba gashi, sai masifa kamar sheɗaniya." Hajiya na jinta amma bata tanka ta ba. Haka Jeli ta rinka cin abin da za ta iya ci, wanda ta ji ba daɗi kuma haka za ta bar shi a watsa a wajen ta yage ledar. Suna cin wannan hali Nawid ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama. Waro ido Hajiya ce tana kallon sa, hannunsa riƙe da 'yar ƙaramar trolley ɗinsa mai kyau, ya dawo daga Katsina. Saman kujera kusa da Ummi ya zo ya zauna yana ta faman washe baki. Murmushi baki har kunne Jeli kam kamar bata san da shigowarsa ba. "Nawid, lafiya kake wannan murmushi haka? Ko dai kakanka ya maka wani kyautar ne?" Ummi ta tambaya tana tsare shi da ido. Baki har kunne saboda murmushi ya ce, "Ummi, na samu mata ne wallahi, shi yasa nake cikin farin ciki. Shi yasa ma kika ga na dawo da wuri don na sanar da ke. Farin ciki ya hana ni na cika satin da na ce zan yi, dole na zo na sanar da ke." Zaro ido Ummi ta yi kafin ta ce, "Mata kuma? A ina ka samu matar?" Ƙara faɗaɗa murmushin sa yayi tare da ɗan dukar da kai ƙasa ya ce, "Ummi, a Katsina take, tana aiki a restaurant ɗin Goggo Auta." Zaro ido Ummi ta yi kafin ta miƙe zaune ta ce, "Lalle Nawid, ita kuma baby fa?" Zaro ido shi ma Nawid yayi ya ce, "Ummi, wace bebin kuma?" "Ƙwarai da gaske, baby fa," Ummi ta bashi amsa with her full confidence. Tashin hankali lokaci guda ya ji duniya ta tsaya masa, har wani ganin duhu yake na girma a idanunsa. Nan take ya ji duniya na masa wani irin juyi, kansa na sara masa da ƙarfi ƙarfi kamar zai rabe biyu. Zancen zuciya fara yi. Ko na rasa mata a duniya ba zan auri baby ba. Yarinya ba ta da hankali, ba ta da kan gado ko kaɗan. Kamar ni Dr. Nawid a ce wannan mahaukaciyar ce matata. Kai ina, hakan ba zai yiwu ba. Yarinyar da bata san kanta ba ita da kanta, sannan a ce ni na aure ta, mu yi zaman mata da miji da mahaukaciya. Wani irin zufar ne ya fara gangaro masa daga gefe da gefen kunninsa. Ƙasa ya duka da kansa yana tunanin abin yi. "Nawid, menene nan ka canza lokaci guda?" Cewar Ummi. Furzar da iska mai zafi daga bakinsa kafin ya ce, "Ummi, ni a kanwa na ɗauki baby, ko kaɗan babu son ta a raina. Don Allah Ummi ki yi haƙuri, kada ki sanya na aure ta. Wallahi idan na aure ta na san zan cutar da ita ne don bana son ta." Salati Ummi ta sa tana tafa hannu har ta kai ƙarshen salatin. "Nawid, yanzu ni kake cewa baka son baby? To tunda baka son baby zaɓi na, ni ma bana son wanda ka kawo kake son aura. Har zan ce maka ga zaɓi na ka ce baka so, lalle ka girma." Zamowa ƙasa daga saman sofa Nawid yayi, ya zuba gwiwoyinsa a ƙasa. Cikin raunanniyar murya cike da damuwa ya ce, "Ki yi haƙuri Ummi, ba wai bana son baby ba ne. Ina son baby amma a matsayin ƙanwa. Don Allah Ummi ki fahimce ni. Ki so zaɓi na, don Allah ki bari na aure ta, wallahi tana da kirki." Ko yaushe Nawid ya zauna da Jihan har ya san tana da kirki oho. Ummi za ta yi magana Jeli da ke zaune tana faman cinye sauran naman ta na ɗazun ta ce, "Yayi Nawid, kar ka damu, ni ma bana son ka ai, tunda baka so na ni ma haka ne." Guntun tsaki Ummi ta jiya kafin ta ce, "Ke baby, tashi ki kwashe kayan cimar ki ki wuce ɗakin ki." Ba musu ta tashi ta tattara kayan cimanta da wanda ta fara ci ta ajiye da kuma wanda ma bata samu daman ci ba. Duk ta kwashe ta wuce ɗakin ta tana turo baki. Dawo da kallonta kan Nawid Ummi ta yi. "Nawid, idan dai har kana son auren wancan, to fa sai ka fara auren baby. Zan sanar da abunka nan da 3 weeks masu zuwa a ɗaura muku aure a wuce wajen. Idan ya so daga baya sai ka auri wancan, amma fa ka sani ba za ka kawo min wadda za ta takura wa baby ba. Tom." Ƙasa ƙasa ya ce, "To shikenan Ummi, na gode." Sannan ya miƙe ya ja turolinsa zuwa bedroom ɗinsa, murna ya koma ciki. Yana tafiya yana tunanin hanyar da zai bi ya guje wa auren baby. Ko dai na ɗauke ta na je can wani gari na jefar da ita ne? Ya tambayi kansa. Ɗayan ɓangaren na zuciyarsa ne ya ce masa, da kuwa hakan zai fi.
Dan idan ba haka kai ba, Ummi ba za ta fasa aura maka wannan mahaukaciyar ƙwalayen yarinyar ba. Tunani kala-kala yake cikin ransa har ya ƙarasa cikin bedroom ɗinsa. A ɓangaren Abu kuwa, daga cikin bedroom ɗinsa yana jiya duk yadda Ummi ta yi da Nawid. Shi ma tunani yake ta yadda zai bullo wa lamarin. Ji yake kamar ya bi dare ya ɗauki bebi ya kai ta gidan shi na Abuja ya ajiye ta a can, sai ya rinka biyan buƙatarsa da ita. Tunda daman a nan bai isa ya yi hakan ba saboda Hajiya. Gashi kuma yana bala'in son ya ga ya keɓe da bebi, yana son kasancewa tare da ita ɗaki ɗaya. Shi ma tunani yake far ransa, yana tuna yadda zai samu mafita. A ɓangaren Ummi kuwa, tunanin bikin Nawid da bebi kawai take, don har ga Allah Ummi tana bala'in ƙaunar Jeli. Wayarta ta ɗauko daga cikin jakarta ta danna kira, sannan ta ƙara wayar a kunninta. Jin kaɗan aka daga kiran. "Hello Hajiya Batula, ya kike?" Daga ɗayan ɓangaren Hajiya Batula ta ce, "Lafiya lau Hajiya Turai, ya Nawid?" "Nawid yana nan lafiya, yanzu ma kiran nashi ne ai." Cikin sauri Hajiya Batula ta ce, "Kiran nashi ne kuma? Kada ki ce min aurensa ne ya tashi." Kyakkyawan murmushi ne ya bayyana akan fuskar Hajiya Turai. Tana murmushi tana faɗin, "Eh wallahi aurensa ne ya tashi. Ina Abula?" "Abula tana school." "Lalle abu namu magani a kwaɓe mu. Ki ce na kamo hanya kawai." Ƙara faɗaɗa murmushinsa Ummi ta yi kafin ta ce, "Sosai ma kuwa, kamo hanya kan mai kyau ma da wuri kai. Yaushe ne bikin?" Shiru da Ummi ta yi kafin ta ce, "Eh, nan da sati 3 haka." "Wow, lallai dole nan da sati 2 na yi wa Kaduna diran mikiya." Dan tsagaita murmushi Ummi ta yi kafin sannan ta ce, "Gaskiya kan abin da ya sa ma kenan na kira ki, saboda matar tasa ki taimaka tun ana sauran sati 2 biki ki zo ki fara gyara min ita." Shiru Hajiya Batula ta ɗanyi kafin ta ce, "Gaskiya tun ana sauran sati 2 kan ba zai yiwu ba, sai dai sauran sati 1 dai, saboda sauran sati 2 biki ina da manyan baki, kuma kin ga Abula ma za ta dawo hutu daga school. Zan yi ƙoƙari dai ana sauran sati 1 biki na zo. Ranar tun safe zan biyo jirgi, kuma ai tsakanin Maiduguri da Kaduna tafiyar ba yawa. Jirgin safe zan biyo, ina durowa mu fara aiki." Dan canza fuska Ummi ta yi alamar bata ji daɗin maganar Hajiya Batulan ba, amma ba yadda ta iya, dole ta haƙura ta bi yadda Hajiya Batulan ta ce. Da Hajiya Batula ta ƙware wajen gyara mata, kuma babban aminiyanta ne tun na yarinta. Ba dan taso ba ta amsa Hajiya Batula da to Allah ya kai mu, sannan suka yi sallama. Ta mai da wayarta ta ajiye ta koma ta kwanta. Ta ci gaba da tunaninta tana ƙawata yadda bikin zai kasance a ranta. Tun ƙarfe 6 na safe suka farka suka shirya, a tare suka je suka yi wa matar sarki sallama, sannan suka je wajen sarki a ɗakinsa shi ma suka yi masa sallama. Sarki da matarsa ba su ji daɗin tafiyar da su Rimsha za su yi ba, don har ga Allah tunda suka gansu suka ji ƙaunar yaran har cikin ransu. To amma ba yadda za su yi tunda ba 'ya'yansu ba ne, dole su ƙyale su su koma wajen iyayensu. 2,000 sarki ya ba su, sai godiya suke zuba masa, baki har kunne saboda murmushin jin daɗin sun samu kuɗin mota. Rimsha ce ta kulla kuɗin a igiyar rigarta kusa da inda ta kulla goron da Duna ya bata. Ce da Mona suka fito tsakar gida, matar sarki ma ba a barta a baya ba. Ta ba su kyautan 500, sosai suka ji daɗi sai murna suke suka yi sallama. Sarmisha suka nufi waje, matar sarki da sarki suka koma cikin ɗakunan su. Sarmisha sun fito za su tafi kenan suka ci karo da Olohunwa yana ƙoƙarin shigowa cikin gidan, hannunsa riƙe da buta, alamar bayan gari ya je yayi. Murya kamar na 'yan shaye-shaye ya ce, "Wow, beautiful girl." Ya yi magana yana kallon Rimsha. Shiru su dukansu suka yi, ba su yi masa magana ba. Hannu Olohunwa ya kai zai shafa fuskar Rimsha. Cak hannunsa ta makale ya sankare kamar itace. Ihu ya fara yi yana ƙoƙarin jaye hannunsa baya, amma ina ya kasa. Su ma ihu suka yi suka bazama cikin gari da gudu dan sun tsorata da ihun Olohunwa. A guje sarki da matarsa suka fito. Olohunwa yana tsaye a wajen ya kasa motsawa. Ga hannun nasa sai kumbura yake ya sankare waje guda. Su kuwa su Rimsha tsorata da ihun da Olohunwa yayi ne ya sa su bazama cikin gari suna gudu kamar marasa hankali. A tunaninsu wani abun mugunta zai musu. Sosai suke gudu ba san inda suka nufa ba. Sarki kuma sai faman ƙoƙarin janye Olohunwa a wajen yake, amma abin ya ci tura. Ko motsa Olohunwa sun kasa yi. To kun san halin Yarbawa da tsoro, ire-iren wa'innan abubuwan tsoron su suke. Ihu matar sarki ta kurma tana neman a kawo musu ɗauki. Kankace mai gidan sarki ya cika da jama'a makil, sai hayaniya ke tashi kamar gidan biki. Sai ƙoƙarin tura Olohunwa suke daga wajen amma sun kasa. Kamar bishiya da aka dasa shekara da shekaru haka ya zama a wajen. Gashi sai ihu yake ya kasa magana saboda azaban zugin da hannunsa ke masa. Hannun ya kumbura sosai har ya fara fitar da wani irin farin ruwa mai warin bala'i, alamar hannun ya ruɓe. Su kuwa su Rimsha bayan Allah ba su san me ke faruwa ba, sai zunduma gudu suke wai kar Olohunwa ya kama su. Dan Aila ta faɗa musu Olohunwa fyaɗe yake yi wa mata, shi yasa ma suka tsorata. Sun yi gudu sosai har sai da suka daina ganin alamar wannan ƙauye gaba ɗaya, sannan suka tsaya wajen wani bishiyar lemun tsami suna mai da numfashi suna haki. Almost 10 minutes suna a tsaye, sannan suka zauna a ƙasan bishiyar. Da yake akwai ganyen damuna sosai a jikin bishiyar, sai suka samu inuwa. Wajen akwai sanyi sosai gwanin daɗin zama. Aila ta dubi Rimsha ta ce, "Allah ya cece mu, ba da haka ba Olohunwa fyaɗe zai mana, ɗan iska ne sosai, gashi da bala'in shaye-shaye." Da ƙyar Rimsha ta iya cewa, "Gaskiya kam, amma kuma ba su da mutunci in dai haka ne."
Ita dai Kausa ta kasa magana saboda ta fi su shan wahala, dan ta fi su ƙiba, shi yasa ta fi su jin jiki. Sun yi shiru suna zaune, bishiyar na kaɗa musu iska mai daɗi, sai lumshe ido suke kamar masu jin barci. Kaɗan kaɗan daga can nesa suka fara jiyo hayaniyar mutane suna nufo inda suke. Kasa kunne suka yi suna sauraro su ji wannan hayaniyar ta mecece. Ba su farga ba sai ganin gungun jama'ar ƙauyen su suka yi sun nufo su, hannayensu riƙe da sanduna, wasu kuma suna riƙe da wuƙaƙe. Zuba musu ido su Aila suka yi, sun kasa tashi ma bari su yi yunƙurin guduwa, dan su a nasu tunanin ma ba su yi laifin komai ba. Sun ɗauka wasu can daban 'yan ƙauyen suka biyo. Sun zuba ido suna ganin ikon Allah har 'yan ƙauyen suka iso wajen da suke. Suna zuwa ba su yi wata wata ba suka fara sauke musu sandunan hannayensu a jikinsu. Sosai Aila da Kausa ke ihu, ita kamar Rimsha tana zaune shiru, alamar bata san me ke faruwa ba. Gashi kuma su 'yan ƙauyen a nasu ganin ido suna duka har da Rimsha, sai dai kuma abin da ba su sani ba, sandunan ba su taɓa jikin Rimsha. Sosai 'yan ƙauyen ke dukan Kausa da Aila, ita kuma Rimsha gashi dai a zahiri suna soke mata sanda a jikinta, amma a baɗini ba haka ba ne, domin ko kaɗan bata ji alamar saukan sanda a jikinta ba. Tana dai ganin jama'ar ƙauyen suna ɗaga sanduna kamar za su buga mata, sai kuma ta ga sandar ya ɓace. Gashi sai magana take musu amma ba sa jin komai da take faɗa. To a nan za mu dakata, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana.